سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To a jiya bayan ɗan bayani dangane da abin da ya auku a lokacin haihuwar Sayyida Zahra, tun daga abin da aka yi amfani da wajen kawana nudufa ɗinta da ɗaukan cikinta da haihuwanta a gurguje, mun kuma kawo darajojinta ma'asurai a littattafan Ahlus sunna. To na ce insha Allah yau zan kawo ba'adin su shi kuma daga ma'asurai ta madrasa khasa, wanda yake shi wannan sa'abun musa'ab. Idan ka ji abin da baka sani ba, to ja bakinka kai shiru, kar ka ce ba haka ba ne. In haka ne ka karyata gaskiya. Ba lalle ne abin ya maka daidai ba, ko ya dace da irin naka hankalin, ko ya dace da naka irin ilimin. Don in kana da ilimi, to fauka kulli zai ilimin alim, akwai waɗanda suka fi ka ilimi. Haka ilimin yana iya wuce naka. In kana da hankali, ta yi naka hankalin ya zama a wajen wani hauka ne. Saboda haka inda mu a wurinmu Allah ta'ala shine mai iko kan komi, abin da ya ba mu da ja. Ba ma cewa Allah mai yasa kai kaza, ko kuma don me yasa ba kai kaza ba. Wasu sukan zafi su sami shiriya ne ta inda suke so, sun riga sun ƙayyade inda shiriya za ta zo musu. In ba ta nan ta zo musu ba, san ba su taɓa yadda ba. Wato sun riga sun zaɓi abin da ransu ke so, sun sharɗanta cewa shiriyar nan dole ya zo ta nan. To in ba shi a nan ba fa za a same shi ba. Hal misali, ba Yahude duk ƙoƙarin da zai yi ya ga cewa ya sami shari'a, ba fa zai samu batun da ba shi a tare da shi, ba shi a tauran da yake hannunsa. Haka ba nasare duk ƙoƙarin da yake nema ya je ga Allah ta linjilin da ke hannunsa babu, saboda babu shi. Haka ma wanda ya kama sunnan sarakuna, to duk ƙoƙarin shi ya je ga gaskiya ba fa za shi gare ta ba, saboda ba ta hannun sarakuna. Dole ita ba lamari aje ga inda yake a same shi. To mutum ya kallafa ma ransa cewa shi sai dai wannan al'amari ya zama ko da hadisi ne sai sarkin garin su ya yarda, ko sarkin da ya amince ma, sarkin musulmi wane ne ya yarda da wannan hadisin sannan ya amsa, ko kuma ya ji ya yi masa daidai. To in haka nan ne ko lalle ya riga kallafa ma kansa abin da ba zai yi. Waɗansu da ba za ka yi tunanin wasu masu ɗin da ba don kada ya zama a babin ɓoye ilimi ba, da sai mutum ya shiru da bakinsa. Dangane da wannan akwai wanda malamai da daman gaske sun yi rubuce-rubuce mai dogon bayani ga sharhi in mutum yana da buƙata ya sani. Wannan a cikin littafin da ake ce ma Ali al-Mansura wa Fara'id al-Manshura, wallahi wala Allah na abin nan Bihar al-Anwar yakan nakalto irin wayannan. Kashful Ali li Salih bin Abdul Wahhab bin Arnadas. Hadisi kudusi daga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Ahmad, laulaka ma khalaqtul aflaq. Ya Ahmad, da ba don kai ba da ban halicci falakoki ba. Falaki shine hanyar da kawakib ke daurani.
Wanda yake nufin hadda kawakib ɗin kenan, hadda wannan ƙasar da muke zaune a kai kaukabi ne kuma yana tafiya akan falaki ne. Saboda haka aflak su ne wayannan halittun sama da ƙasa da muke gani, haɗa da rana da wata da taurari da ƙasa da muke a kai da ma sammai, duk kana iya kiran saka. Walaula aliyun lama khalaqtuk, da ba din Ali ba da ban halicce ka ba. Walaula Fatima lama khalaqtukuma, da ba don Fatima kuma da ban halicce ku ba. To wannan shine irin abin da ke sabon musa'ab. Yanzu mutum kaji ya ce a wato kenan Fatima ta fi kowa kenan, ta fi Ali, Ali kuma ya fi annabi kenan. San ba haka muka ce ba, saurara da kyau, maganan Allah ce. Maganan Allah ce. Allah ta'ala shi ke ɗora abin, ya ɗora abinsa a irin nasa, a hikimarsa ne, akan hikima ya ɗora komai. Akwai wani malami As-Sudai sai da Mirza Jahani a cikin littafin da ake ce ma Jannatul Asima ya kawo bayani na abin da wannan ke nufi da kuma isnadodi daban-daban wanda ya nuna tabbataccen magana ce. Domin Allah ta'ala ya yi niyyar zai halitta, ya yi aniyan zai halitta, kuma ya so za a bauta masa ta hanyar annabi, ya so kuma annabin nan saƙonsa zai wanzu, ya so kuma zai wanzu ne ta hanyar ‘ya'yansa, ya so kuma ‘ya'yan ta hanyar Fatima ne, kuma ya so Ali ne mijin Fatima ɗin uban ‘ya'yan. To ka gaya mini, in ba Fatima akwai wanzuwan saƙon annabi? In ba Ali fa akwai Fatima? To in ba Ali ba Fatima ina manzo kuma yake? Sai dai sarakai su gada su yi, shi kenan addini ya ƙare ke. In ba annabi kuma ina aflaka, ina duniya sama da ƙasa? Ba to ka gani. Har an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa walau kana husnu shasan lakana Fatima, bal hiya a'azam. Inna Fatima ibnati khairu ahli al-ard funsuran wa sharafan wa karama. Da a ce husn kyau, abu mai kyau kana iya ce mishi husn, duk abu ma'rufi kana iya ce mishi husn. Inda husn mutum ne to da Fatima ne. To kai ma ta wuce ma husn din. Yace ita Fatima yata ita ce khairu ahlil ardi unsuran, ita ce mafi tafi duk ma'abuta ƙasa, wato wanda suke doron ƙasa. Unsuran ainihin unsur ainihin sabs abin da aka yi ta da shi, ita jikinta kenan da shasu ɗin ita akan kanta. Kamar jiya muna bayanin hatta unsurin da aka kawwana nudufan da aka yi ta da shi, an fitar da shi ne daga abincin aljanna. Wato sai bayan an ba manzo Allah tufaha aljanna, kuma sai da aka lizumta mashi azumin kwana 40, kuma ya zama a lokacin baya cin wani abinci na doron ƙasa. Ana kawo masa abinci daga aljanna ne, da ruwa daga aljanna ne, da ruwan aljanna ma yake wanke hannu, da hankicin aljanna ma yake goge hannu. Har wa'annan kwanaki 40 da abincin aljanna yake sahur da shi yake buɗe baki. Sannan aka umarce shi a dare na 40 ya je ga iyalinsa, kuma rannan ne aka sami cikin Sayyida Fatima ta Zahra. To kaga hatta unsur ɗin da aka kawwana ta da shi ya bambanta da anasir ɗin da ake kawwana sauran mutane. To har fara sharaf ɗaukaka, Da karam da karimci duk tafi kowanne. An rawaito daga wannan kenan, wannan fara'idus simbaini. Wannan kuma an rawaito daga Ali alaihi salam ya ce na shiga wata rana gidana, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana zaune, Hassan yana damansa, Hussein yana hagunsa, Fatima tana gabansa. Shi kuma yana cewa ya Hassan wa ya Hussein antuma kaffatal mizan. Yana cewa ya Hassan wa ya Hussein, me wannan abin yana daukewa ko? Ku ne tafuka biyu na mizani. Wa Fatimatu lisanu, Fatima kuma ita ce harshen mizani din. Wala ta'dilu kaffatani illa bil lisani. To ainihin wayannan tafuka biyu ba sa daidaito sai da harshe din. Wala yaqumu lisanu illa ala kaffataini. Kuma shi wannan harshen baya tsayuwa sai akan tafukan biyu. Ya ci gaba da magana har ya zuwa inda yake cewa antumal imamani wali ummikuma shafa'a. Ku biyun nan ku limamai ne biyu, imamani, kuma uwarku tana da ceto. Kuma an rawaito daga ita kanta Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha tana cewa, tana magana ta ce ilam ya Abal Hasan anna Allah ta'ala khalaqa nuri wa kana yusabbihu Allah azza wa jalla thumma awda'ahu shajaratan min shajaratil janna fa adaa'at. Tana gaya ma mai gidanta tace ka sani ya Abal Hasan, Allah ta'ala ya halicci haske na, hasken ya kasance yana tasbihi ga Allah ta'ala. Sannan ya sanya shi a itaciya daga cikin itatuwan aljanna, sai ta haskaka itaciyar ke. Falamma dakhala abi aljanna aw hallahu ilayhi ilhaman an iktatib thamarata min tilka shajara. Yayin da babana ya shiga aljanna sai Allah ya masa wahayi cewa ya tsinki ɗan wannan itaciya. Wa ardaha fi lahawatik, ya ce ainihin ka tsinka ka ci ma'ana. Fa fa'ala, ya aikata. Fa auda an Allah subhanahu sulba abi, sai Allah ya aje ni a tsatsan ubana. In ko kuma ta bajiya a ruwayan da aka kawo na ta ɓangaren sunna ya nuna an bashi tufaha aljanna. Thumma auda'ani Khadijata binta Khuwailid, sannan kuma Allah ya aje ni a wata Khadija bint Khuwailid wa wada'atni, ta haife ni. Wa ana min zalika nur, daga wannan hasken nake. A'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun. Na san abin da ya kasance da mai kasancewa da wanda zai kasance da wanda bai kasance ba, wa ma lam yakun. Ya Abal Hasan, al-mu'minu yanzuru bi nurillahi ta'ala. Ya Abal Hasan, wannan kaka tana ma mai gidanta darasi. Mumini yana gani da hasken Allah. Wannan a cikin littafin da ake ce ma Awalimul Ulum wal Ma'arif, juz'i na 6 shafi na 7. Ruwaya daga ɗanta Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi ya ce ra'aitu ummi Fatima alaihi salam qamat fi mihrabiha lailata juma'atiha. Yace na ga uwata Fatima salamullahi alaiha ta miƙe a mihrabinta inda take sallah a daren juma'arta.
Falam tazal raki'atan sajidatan hatta salaha amudu subh, bata gushe ba tana mai ruku'u da sujada har al'amudin subahi ya haske, subahin fari kenan. Wa sami'tuha tad'u lil mu'minina wal mu'minat wa tusammihim wa takthiru du'a alaihim. Najita tana addu'a ga mu'minai maza da mata, tana ambaton sunansu, kuma tana yawaita addu'a gare su. Wato ta kira su ta ce ya rabbi ka gafarta mu wali, Allah kai mu wani kaza, Allah ya kai ma, tana ta ki kai kuma ta kira wani, tana ta yi, tana ta yi. Wala tad'u li nafsiha bi shay, sai na ji bata makanta addu'a da komai, bata roƙa maka kanta komai ba. Fa qultu laha ya umma, lima la tad'ina li nafsiki kama tad'ina li ghayriki. Sai nace ya umma, ya yasa kike addu'a, me yasa ba za ki addu'a ga kanki ba kamar da kike yi ma wani ki addu'a? Fa qalat, ta ce mini, ya bunayya, ya dana, aljaru thumma dar. Wannan wajen sai da Fatima aka iya wannan dar, aljaru thumma dar. To muke cewa ba karatu kawai ba, darasi ne. Don kowane janibi na rayuwar Sayyida Fatima ya ishe mu darasi. Inda za mu ɗauki sallanta ne kawai mu ce sallolinta ko wanda addu'o'in da jiya mun karanta wata doguwar addu'a, kace kuma addu'an da take kenan bayan isha. To kuma akwai addu'an kowace sallah, salloli biyar, wannan mun karanta guda ɗaya ne na bayan isha. To inda za mu ɗauko kuma mu ce sallolinta na dare, ibadodinta kawai ya ishe mu, ko kuma zo mu ce sadakokinta, ko kuma mu ce hulɗanta da makwabtanta, tarbiyyanta ga yaranta. Don ita ta tarbiyan, in ma ka aje Hassan da Husaini ka ce ai wayannan ga yadda suke, ita ta yi tarbiyan Sayyida Zainabul Kubra. Kuma an san wace ce Sayyida Zainabul Kubra, tarbiyan uwarta. To ballantana kuma ga dangantakan tarola tsakaninta da mijinta, wanda ainihin wani lokaci aka ce ya ce ta ce wani abu ne ya tambaye ta, ta ce a ai ba mu da shi. Yace to me yasa baki gaya min ba? Sai ta ce ai ubana ya gaya mini kafin in zo gidanka cewa kar in tambaye ka komi, sai abin da ka kawo shi ke. Kuma haka ta kasance ba ta taɓa tambayan mijinta wani abu ba, in ya kawo shi kenan, bai kawo shi kenan. Duk wai kowane janibi na Sayyida Fatima darasi ne babba. To wannan janibin aljaru thumma dar, ki tabbaka wannan, wai karka ce wannan ai sai su Sayyida, kai ma dan kamanta mu gani. Aljaru thumma dar, makwabci sannan gida, har a addu'a. To kaga in addu'a ma ana ta roƙo, ka kwana kana sallah, ka tashi kana ta roƙo, kana ta makwabta roƙo, ina kuma a raban abin duniya. Kaga wannan ita jihar ɗin kawai ma ta sani ba ta ma ba ma dar ɗin sam sam sam. Game da aka samu ruwaya cewa an kawo mata dukiya mai yawa, ta shiga rabo, tana aikan yarinyar ta Fidda ta kai mawa ne, kai mawa ne, kai mawa ne, kai mawa ne, har ranan kuma tana azumi. Sai ita Fidda a ranta ce, to Allah sa dai sai ira ta tana yau tana azumi, ta rage ko da dirhami 5 ta bani in siyo mata nama ta sami na buɗe baki. To shikenan in ta dawo sai ta ce ta sake ɗiban kuɗi, ce kai mawa ne kuma, sai ta dawo wannan kuma kai mawa ne, ana ta rabo. To ƙarshe dai sai da kuɗi ya ƙare. Sai ta ce sai da na so in ce miki ki ɗan rage wani abu, yau kina azumi a siyo nama ki samu ki ba da baki. Ta ce to da kin faɗa da an siyo, amma yanzu ya ƙare. Haka na aka yi buɗe bakin. An gama raba ma makwabta. Ka gani jama'a, kana azumi ba kai tanajin abin buɗe baki ba, ka raba komi, baka tuna da kanka, wani kake tuna. To wannan ruwayan Imam Hassan ne ɗanta, wannan kuma ga wannan ruwaya daga ɗanta Imam Hussein salamullahi alaihi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ya ce Fatimatu bahajatu qalbi. Jiya na kawo wannan hannu ce wannan ban san ba, ce bin ce sanyin rai ne, ban san yadda zan fassara bahaja wa ko hasken zuciya.
To sanyin rai, to sanyin rai na don ya dace da Hausa. Wa ibnaha samaratu fa'adi. Wannan na karanta wannan jiya ta dariƙan ama, amma kuma dai haka fasara ce to fu'a shi ma samara ainihin Bahaushe bai da kalma domin ta, sai mu ce samara, yana fata an gane shine ‘'ya'yan itatuwa, ‘'ya'yan Bahaushe yake ce musu. Natija wato ko kuma alkhairin zuciya, wannan bai kamata haka. Wa ba'dha nuru basari, mijinta kuma shine hasken gani na. Wala yan mutum min wulda umana rabbi, umana rabbi. Su kuma a'imma daga ƴaƴanta su ne amintattun Ubangiji na. Je na cewa sakatarorinsa kenan, domin su aka aminta ba a ba su asiri. Wa habluhu al-mamdud bainahu wa bain halqi, shine kuma su ne kuma igiyar Allah mai ƙaƙa tsakaninsa da halittarsa. Mani ita sama bihi naja'a, wanda ya kama wannan igiyar ya tsira. Wa man takhallafa anhu hawa, wanda kuma ya jinkiri bai kama ba kenan ya sulmaya, ma'ana ya halaka. Wato igiya ce wanda yake ita ce kawai za ta tsamar da mutum, wanda ya riƙe ya tsira, wanda bai riƙe wannan igiyar bai ya sulmaya. Yana ga wato ƴaƴan nan nata wanda ya riƙa su shi ya tsira. Jiya mun kawo wannan a fassaran ihdinas siratal mustaqim da wata siga daban ta hanyar ama. Daga wannan ruwan kuma daga Ali bin Hussein alaihi assalam, jikanta kenan, ya ce wa lam yulad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi min Khadija alaiha salam ala fitratil islam illa Fatima. Ba a haifa ma wanzu Allah sallallahu alaihi wa alihi ta hanyar Khadija ba a fitra na musulunci sai Fatima. Wannan Rawdatul Kafi. Wannan ruwayan kuma daga Abu Ja'far alaihi salam, daga iyayensa, shi kuma dan jika kenan. Abu Ja'far shine Imam Bakir alaihi salam. Shi kuma ce innama summiyat Fatimatu bint Muhammad at-Tahira li ta'aratiha min kulli danas. An ambaci Fatima Fatima ne saboda tsarkinta daga kowane kazanta. Wa taharatuha min kulli rafas. Rafas da danas duk dai za mu iya ce musu kazanta, don kazanta iri-iri ne. Akwai kazanta na dauɗa, akwai kazanta kamar irin na najasa, kamar hadasi, kamar jini ko irin wayannan. To duk tsarkakanta daga wa mara atqattu yawman humratan wala nifasa, bata taba ganin ja ba ko rana guda, bata kuma taba ganin nifasi ba. Wato ita tsarka ce, ba ta yin haila, san bata taba ganin jini ba, kuma taba nifasi ba, ko ta haihu ta haihu ne kawai, amma ba wai jini zai fito ba, ba ta jini. An saboda haka aka kira ta at-tahira, tahira tsarka. Kamar da kuma a wasiyanta mun karanta lokacin bayanin wafatinta, ta ce ainihin tana ma mijinta wasiya ya mata wanka, ta suturanta, domin ita tsahira ce, tsarka ce ita. Daga Abi Abdullah alaihi salam, ya mama Ja'far Sadiq kenan. Wannan kamar wayon ana bi ɗaya ɗaya ɗaya, wannan kuma jikan jika kenan na sai da fata. Yace harrama Allahu nisa ala aliyin ma damat Fatimatu hayya li'annaha tahiratun la takhid. Allah ta'ala ya haramta ma Ali mata matuƙar Fatima tana da rai, domin ita tsatsarka ce, ba ta haila. Wannan a manaƙib na Shahar Ashu, abinda makaranta baya cikin Bihar al-Anwar.
Sannan wannan kuma ruwayan daga Abul Hasan Musa bin Ja'far alaihi assalam. Wato wannan kowane mana ɗaukar ɗan ruwaya ɗaya kenan daga kowane imami ke. Yace la yadkhulu al-faqru baitan fihi ismu Muhammadin aw Ahmad aw Ali aw Hasan aw Husayn aw Fatima min an-nisa. Talauci baya shiga gida matuƙar gidan akwai mai suna Muhammad ko Ahmad ko Ali ko Hassan ko Husaini cikin maza ko Fatima cikin mata. Daga Imam Rida alaihi salam, wato muna bin kowane imami, kowane imami kenan da abin da ya ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce lamma urja bi ila samai akhadha bi yadi Jibril alaihi salam fa adkhalani aljanna fa nawalani min rutabiha fa akaltu fa tahawwalat dhalika nutfatun fi sulbi. Yayin da aka hau da ni sama, Jibril ya kama hannuna ya shigar da ni aljanna, ya ɗauko daga ɗanyun ‘ya'yan itatuwan aljanna ya bani, sai na ci, sai wannan ya juye ya zama shine nutsufa a tsatsona. Falamma habitu ila al-ard waqatu Khadija fa hamalat bi Fatima. Yayin da na sauka ƙasa na sadu da Khadija, sai ta ɗauki cikin Fatima salamullahi alaiha. Fa Fatima hura ul insiya, ita Fatima huru ce, don aka ce hurul in ana cewa mata aljanna, to ita huru ce ta mutane. A cikin duk su hurul in ba mutane ne ba, wani halittu ne daban. To ita ce hur kuma hur din mutane. Falamman fa kullama ishtaqaqtu ila ra'ihatil janna shamamtu ra'ihata ibnati Fatima. Duk lokacin da na yi shauƙin in ji ƙanshin aljanna, sai in shaƙi ƙanshin ƴata Fatima. Awalimul Ulum wal Ma'arif, a can da a ciki aka ɗauko wancan hadisin da muka karanta na farko, sa'abun musa'ab. Sai kuma ruwaya daga Abi Ja'far Afani, shine Imam Jawad kenan. Ana ce masa Jawadul A'imma. Shi kuma ya kawo isnadi da ta yadda aka samo daga Musa bin al-Qasim, ya ce qultu li Abi Ja'far al-Thani, don Abu Ja'far, Imam Baqir Abu Ja'far, Imam Jawad shi ma Abu Ja'far, shi yasa ake ce masa Abu Ja'far na biyu. Qad aradtu an atufa anka wa an abika, faqila li innal awsiya la yutafu anhum. Na so in shi Musa bin al-Qasim kenan ya ce yake ce ma Imam Jawad, na so in maka dawafi, to sai aka ce mini ai al-awsiya'u su ba a musu dawafi. Fa qala li, sai Imam Jawad ya ce da ni, bal tuf ma amkanaka fa inna zalika jaiz. Yace kai dawafi zai iya iyawanka halas, wato halas ne kai ma ma'asumi dawafi, yawa kamar yadda halas ne kai masalla, kana iya yin sallah raka'a biyu ka ba manzon Allah, ko ka ba ɗaya ga cikin a'imma, ko ka ba Sayyida Zahara, ko ka ba sahibul asr zaman. Yana ga cikin ma babban sila tsakaninka da Imam, in kai masoyin Imam ne sahibul asr zaman, ka riƙa sallah kana bashi, kai sallama ka ce wannan sallan kuma Allah ka ba sahibul asr zaman ladan. Na mai sahibul asr zaman bai buƙatar ladan sallan ka, amma lalle kam zaka sami babban daraja sakamakon wannan, ba da ƙoƙari insha Allah. Yake halas ne kai Kai duk ma amkana ka fa inna zalika jaiz. Iya da kake hawa kai dawafi, wato gare ne ba halas. Thumma qultu lahu ba'da zalika bi thalath sinin. Sai bayan shekara 3 sai na ce da shi kuma, inni kuntu ista'adantu fi tawafi anka wa an abika fa adinta li fi dhalika fa tubtu ankuma ma sha Allah. Nace to kana nemi izininka a wajen tawafi domin ka da kuma babanka, kai man izini, saboda haka ne muku tawafi yadda Allah ya so yi. Thumma waqa fi qalbi shay'un fa'allamtu bihi. Sai fa'amiltu kai ba fa'amiltu bihi. To sai kuma wani abu ya faɗo ma a raina, kuma sai dai na aikata. Qala wa ma huwa? Yace menene wannan? Qultu qubtu yawman an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. Yace wata rana kuma sai nema manzo Allah dawafi. Fa qala salasa marrat sallallahu ala rasuli. Sai shi Imam Jawad yace dina so uku yana cewa sallallahu ala rasuli, sallallahu alaihi. Sannan sun masani sannan kuma wani abu ya faɗo ma a raina kuma na biyu, ne dawafi na biyu an amirul mu'minin, sai mana amirul mu'minin. Thumma tuflu al-yawm al-thalith an al-hasan. Sannan sai ne ma rana ta uku kuma sai ne ma Hasan. Wal rabi rana ta huɗu kuma sai ne an al-Husayn. Wal khamis an Ali ibn al-Husayn. Wal sadis an Abi Ja'far Muhammad bin Ali. Wal yawm al-sabi an Ja'far bin Muhammad. Wal yawm al-thamin an abika Musa. Wal yawm al-tasi an abika Ali. Wal yawm al-ashir anka ya sayyidi. To sai na bi ko rana rana, wannan ne ranar ne ma annabi, wannan ne ma amirul mu'minin, wannan ne ma Hassan, wannan ne na Hussein, ne wannan da jero da a'imma har ya zuwa Imam Jawad, kowanne ne musu. Yace wa wace kuma haula alladhina adinullah bi walayati. Mace to waɗannan ne waɗanda nake ma Allah addini da biyayya gare su da imamancin su. Faƙala sai Imam Jawad ya ce da ni, idan wallahi tadinu Allah bid-din alladhi la yuqbalu min al-ibadi ghayru. Yace na'am, in kuwa haka ne kana wa Allah addini da addinin da baya karɓan wani addini, wani baya karɓan ibada in ba ta hanya ta wannan hanya. Qultu wa rubbama duftu an ummika Fatima wa rubbama lam aqu. Yace to amma kuma dai uwarka Fatima to ta yi ma ita ma ne mata tsafi, ita ya kun ban mata ba. Fa qala istaghfir min hadha. Yace yawaita wannan mene kenan? Tsawafi gawa yawa sai da Fatima ta sa. Yace iktasir min hadha fa innahu afdalu ma anta amiluhu insha Allah. Wannan ma shine mafificin abin da zaka aikata. Wato kamar in mutum ya fahimci wannan ruwayar, yana nufin kamar wato ma ya masayida Fatima ma ya mafi. Sai kuma ruwaya daga Abul Hasan Al-Salih, shine Ali bin Muhammad Al-Hadi ke Imam Al-Hadi ko Imam Naqi, da ana kira Naqi Al-Hadi. Yace manzala sallallahu alaihi wa alihi ya ce innama sumiyat ibnati Fatima li anna Allah azza wa jalla fatamaha wa fatama man ahabbaha minan nar. Naji mun karanta wannan jiya. An ambaci Fatima Fatima ne saboda Allah ya fahimce ta da duk wanda ya so ta daga wuta. Mun karanta wannan ta hanyar ruwayan Ahlus sunna. To sai kuma ruwayan Abi Muhammad al-Askari. Kowane imam hadisi ɗaya. Kawai hadisan da kasance suna da yawa ko ba ka ba ne dan kaɗan. Maganan da akwai maganan abin da kowa ya faɗa har da kibar malaman suwa ne ai wannan insha Allah. To Ruwayan Imam Hassan al-Askari yake cewa daga Abi Hashim al-Askari yace na tambayi sahib al-Askar alayhi salam, ana ce mashi Askari saboda sahib al-Askar ne. Askar shine sansani na soja, barikin soja, domin an tsare shi ana a barikin soja aka tsare shi, saboda haka wurin ya zama mazaunin sannan ya rayu nan ya rasu, sunan wurin kenan. Nace lima sumiyat Fatima biz Zahra alaihi salam, nace me yasa aka baci Fatima aka kira ta Zahra? Faqala wajhuha yazharu li amiril mu'minin alaihi salam min awwal an-nahar kash-shams adh-dhahiya wa inda zawal kal qamar al-munir wa inda ghurub ash-shams wa inda ghurub ash-shams kal kawkab ad-durri. Yace fuskanta yakan riƙa haske ga amirul mu'minin alayhi salam a farkon yini kamar rana mai hasken hantsi a zahiya, don hasken wanda zai wannan hasken zahiya shi yafi kyau a hasken rana. In rana ta fita zama zahiya, hasken ta yafi kyau. Idan ta take ɗin nan takan zama tana da zafi, kallon ta ma da wahala. Yawa. To bayan zawal kuma yakan zama masa kamar kamarar munir, sai zama bayan zawal kuma sai zama tamkar wata mai haske. Wajen faduwar rana kuma sai zama kamar tauraro mai haske, kaukabar dore. Sai ruwaya na ƙarshe na sahibul asrar zaman arwahun al-mubin yace wannan faɗin sahibul asrar zaman arwahun al-fida yace walaula ma indana min muhabbati salahikum wa rahmatikum wal ishfaq alaikum lakunna an mukhatabatikum fi shughul. Yace da ba don abin da ke tare da mu ba na san gyaran ku da tausayinku da rahmatukum ishfaq alaikum, da tausayi to dan shi da jin kai ba haushe kan shi haka, da ba don son mu da gyaruwan ku ba da kuma tausayin mu da jin kanmu gare ku ba, da mun shagaltu gabar magana da ku. Da wato kenan ba za mu ba za da ba don muna son ku gyaru, muna son muna kuma tausayin ku ba, da abin da muke kai ya zama ba mu da lokacin da za mu yi magana da ku. Mimma qad manahana Allahu min munaza'ati adh-dhalim al-util dhal mutabi'i fi ghayyi al-mudadir rabbi al-mudda'i ma laysa lahu al-jahid haqqan man iftarada Allahu ta'atahu al-zalim al-ghasib. Na abin da Allah ta'ala ya mana baiwa da shi daga jayayyan azzalimi tintiri batacce mai shishigi a batansa, batacce ga tafarkin ubangijinsa, mai da'awan abin da ba shi da shi, ba nasa ba ne, mai jayayya in haƙƙin wanda Allah ya faranta tsa'ansa, azzalimi mai ƙwace. Wa fi ibnati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi li uswatun hasan. To ina da kyakkyawan abin koyi ga yar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wato duk da halin da Sayyida Zahra ta shiga da irin zaluncin da aka yi mata, amma ta tsaya kyam domin irshadin mutane. In an lura ko kamar makaranta lokacin zaman makoki na shahadar, cewa to menene yasa ta tsaya tsayin daka tana kafa hujjoji kan neman haƙƙi, muhimmi ne a wurinta ko menene? Amma kaga wani abu ne wanda yake nuna cewa darasi ne babba, Cewa ainihin ba akan kyala azzalumi ne da zaluncin da yake yi, akan tsaye da hujja ne a kansa don ya zama hujja a kansa da kuma hujja ga sauran 'yan baya. Kar kowa ya ɗauka akan sallama ma azzalumi ne a yi shiru, a ce ka fi sai da Zahara ne da ta ga an zalunce ta shiru ta yi. To kaga kuma muna da usuwa hasana ga dukkan a'imma. Wane ne ya shiru ga azzalumai? Kamar yadda kuma Amiru yake cewa da ba don alƙawarin da Allah ya ɗauka daga malamai ba cewa ba za su ga zalunci su shiru ba. Ya Allah ya ɗauka malamai alƙawari, kar ku ga azzalumi yana zalunci ku shiru, kar ku ga an caƙin wani ku ƙyale shi. Da ba don wannan ba, da ma ya ɗora igiyanta a wuyanta ya ce gashi. Amma Allah ta'ala ya riga ya ɗora musu cewa ba za a ga azzalumi ya yi zalunci a yi masa shiru ba, ba za a ga an zalunci wani shi ma a zura ido a yi shiru ba. Wato dole ne ka taimaki mazlumi, dole ne kuma ka yi husuma da azzalumi. Ya ce to ina da kyakkyawan uswa ga ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wa sake wa sayardil jahilu rida'ahu rida'ata amali. Jahili zai sa rigan aikinsa. Wa sai alamul kafiru liman uqubat dar. Kafiri kuma zai san meye makoman gida. Wato wannan tura'a da ake na yau da kullum da zalunci wani abu ne wanda ya zama lazim, kuma muna da kyakkyawan uswa ga Sayyida Fatima Zahra. Don ko shi ma wannan za mu ce to ya take dangane da ainihin salatinul jawr, ya ta kasance da salatinul jawr, ta yi masu shiru ne? Hasha. Ta yi sulhu da su ne? Hasha. Mai ta yi ta yaƙe su ne bi ƙadar imkan. To insha Allah wannan kenan. Da yake janibobin abin da ya shafi Sayyida Zahra suna da yawan gaske.
Yake da ba duk abin da ke tare da mu ba na son gyaran.
Zan so kar ɗora mana a inda muka tsaya jiya akan wasu darajoji nata an ɗariƙir hasa. Wannan ruwayan da Dala'ilul Imama na Ɗabari, afuwan wanda karanta mana abin da muka karanto jiya. Jiya mun karanto na haka ne, wanda mun karanta wani hadisi da yake cewa ainihin ana amma ce an ga sura, sai na karanto muku wani wanda ya to shi kenan. Wannan a littafin Ɗabari ne afuwan. Ya ce da isnadi mai tsawo daga Abi Musa, daga babansa Ja'far, daga babansa Muhammad, daga amminsa Zaid bin Ali, daga babansa Ali bin Abi Talib, daga Sukaina, daga da Zainab ƴaƴan Ali, daga Ali din salamullahi alaihi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna Fatimata khuliqat huriyatan fi suratin insiya wa inna banatil anbiya la yahidna. Ita Fatima an halicce ta ne a suran, an halicce ta ce huriya, wato amma a suran mutum, kuma ‘ya'yan annabawa ba su yin haila. Wannan da yake Ɗabari, ruwayan Ɗabari shi ya ce abna al'anbiya ne, amma ba mu san cewa abna al'anbiya ne duk cikar. Abin da muka sani shine ita Fatima ta Zahra ita take bata. Wannan daga Asma bintu Umais ta ce manzala sallallahu alaihi wa alihi ya ce mini, ya ce wa ta ce wa ƙarshe kuntu shahidtu Fatima ta qad waladar ba'da waladaha falam yura laha dam. Ta ce manzala sallallahu alaihi wa alihi ya ce mini alhali na kasance a wajen Fatima yayin da ta haifi ba'arin 'ya'yanta, kuma na ga ba ga jini tare da ita. Wa qultu ya Rasulullah inna Fatima waladat wa lam tara dam la wa lam nara laha dama. Fatima ta haihu kuma mu ga jini tare da ita. Qala inna Fatima khuliqat huriyatan insiya. An halice ta hurce amma a mutum. Duk da a cikin Ɗabari din ne wannan. Wannan shi ma daga cikin Ɗabari ne. Daga ruwaya daga Fatima Kubra bint al-Husayn, daga babanta Hussein, daga ɗan uwansa Hassan, yace ra'aitu ummi Fatima qa'imatun fi mihrabiha lailatul juma'a. Wannan ya kama da makarantar, ba laifin makaranto shi, amma ila iyaka bambanci kawai wancan a wani masdari ne daban, wannan kuma a masdarin wani ne daban, daga ainihin daga ɗabari ne aka samu wannan. Yace na ga uwata tana tsayawa, ta tsayara a mihrabinsa da mihrabinsa ran Juma'a, bata gushe ba tana ruku'u tana sujada har sai da al'amudin subahi ya keto. Sai na ji tana addu'a ga mu'minai maza da mata, tana ambaton su, tana yawaita addu'a gare su, amma ba ta ke addu'a ga kanta. Sai na ce ya umma, ya baki addu'a gare ki kamar yadda kike ma wani ki? Ta ce da ni ya bunayya aljaru thumma dar. Wannan kuma ruwayan shi kuma daga Ali bin Musa bin Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Hussein, daga iyayensa, daga Ali alaihi salam yace lamma zawajani nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi bi Fatima qala li abshir fa inna Allaha qad kafani ma hammani min amri tazwijik. Yace min albishirka, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya aura min Fatima, ya ce min albishirinka, Allah ya isar mini abinda duk ya rataye a wuyana na al'amarin aurenka. Qultu wa ma zaka? Nace wa menene wannan? Qala atani Jibra'ilu bi sumbulatin min sanabil janna wa qarna falatin min qarna fadariha fa akhadtuha wa shamamtuha wa qultu ya Jibril ma sha'anuha? فقال إن الله أمر ملائكة الجنة وسكانها أن يزينوا الجنة بأشجارها وأنهارها وقصورها ودورها وبيوتها ومنازلها وغرفها، وأمر الحور العين أن تقرأنا حاميم عين سين خاف وياسين، ونادى مناد يقول إن الله يقول إني قد زوجت فاطمة بنت محمد من علي بن أبي طالب. ثم بعث الله سبحانه صحابة فأمطرت عليهم الدر والياقوت واللؤلؤ والجوهر ونشرت السنبل وقرن قرن قرنفل، فهذا مما نصر على الملائكة. Ban san wannan ƙurƙurunful shine ake ce ma ne ake ganin fari ƙurunful. Yace Jibrilu ya zo mini da zanganiya, kusa abin da ake wanda abin da yake me ake ce mashi, kunni ake ce masa ko na tsiro kamar dangin kamar wanda kamar alkama, yakan fitar da zangarku.
To ƙwara ɗaya muna ce masa zangarniya, inda yawa ne ake ce masa zangarku, kamar na alkama da shinkafa da dawa da gero, duk dangin irin wannan yakan yi zangarku a ciki a ƙwayoyi. Sumbula, me ake ce ma sumbula? Sumbula a ba soshiya, an buge kenan, an kwashe tsaba wanda ake yarwa shine soshiya. In soshiyan da tsayana da tsaba shine zangarniya, in ba tsaba ya zama soshiya. To wannan ya zo mana da sumbula daga na aljanna, da kuma kurumfula shine kanimfari daga cikin kanimfarorin aljanna. Na karɓa na shaƙa, na ce Jibril, me sha'anin wannan kanimfari mai ƙanshi haka? Sai ya ce da ni Allah ya umarci mala'iku na aljanna da mazaunanta su ƙawata ta da itatuwanta da ƙoramunta da gidajenta, ƙusur hamshakan gine-gine, duwar kuma ainihin sauran buyut, duk gine-gine ne da kusur da duwar da buyut da manazil da gurab, nau'o'i gini iri-iri. To gine-ginenta nau'o'insu daban-daban. Ya kuma umarci ƙurul in su karanta hamim in sin qaf da kuma yasin. Sannan kuma mai kira ya kira a duk mabuta sama suna ji a gidan aljanna. Ya ce Allah ta'ala ya ce na aurar da Fatima ‘yar Muhammad ga Ali bin Abi Talib. Sannan Allah ya aiko girgije sai ya musu ruwan dur da yaƙut da lu'ulu'u da jauhari. Wato kaga an yi bikin a sama kenan, ko ba lura ba, an yi biki ne a sama. Wato bayan da Allah ya ɗaura aure sai kuma ainihin aka yi biki, duk kuma abota sama suka yi shagulgula. To sai shine ainihin kuma ainihin wannan girgijen daidai don ga watsu abubuwa. Kamar anan ne a ce muna biki haka kawai sai girgije ya watso mana su alewa ne da sauransu haka. Ka san lalle ka san lafiya lau. To ainihin su sai ainihin girgije ya watso abubuwa jauharori daban-daban. To mu ce matan da ke akwai sassoci, a ce kawai sai a sami girgije ya dinga watso gwalagwalai. Ai kaga malam tsaf, kaga sassoci tsaf. To ainihin shi wannan girgijen ya ruwan gwalagwalai, dur shine dutse dutse ne da ya kutu da lu'lu'u da nau'o'in da yi wa'annan abu jauharori daban-daban. Sannan kuma ya watsa kaninfari. To ko tun da dai kaninfarin aljanna ne ba kaninfarin nan ba ne. Kun san ko kaninfarin nan yana da kanshi ko? Bannan tana. To sai ce wa hadha mimma nusra alal malaika. Malaika Jibril sai ya kawo masa wannan kaninfarin, ce wannan yana daga cikin kaninfarorin da aka watso ma mala'iku. To ka gani shine yawo masa tsarabar. Kaga ma'ana zalika mene? An yi biki a sama. Yawa, an yi, Allah ya daura aure, an yi biki. Wannan kuma daga Abul Hassan Ali bin Musa Rida, daga babansa, daga iyayensa alaihi salam, daga Ali bin Abi Talib alaihi salam yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da ni, ya Ali, laqad atabani rijalun min Quraish fi amr Fatima. Yace ya Ali, wasu maza daga Quraish sun zarge ni akan al'amarin Fatima. Wa qalu hatabnaha ilayka famana'atana wa zawwajta Aliya. To ka gani, kaga irin wayannan mutanen, kun san irin mandikin su. Shekaru ne ana ya ake gane babban mutum, waye babba a gida, kamar a gida waye babba a gida? Ku gaya mini al'ada. Wanda ya fi shekaru. Yawa, al'ada kenan, al'adan gargajiya ke. Amma a musulunci fa, inna akramakum inda Allahi To shine su manya a shekaru suka zargi annabi, suka ce khatabnaha ilayka famana'atana wa zawwajta aliya. Mun bi aurenta wajen ka hana muka aurar mu Ali. Fa qultu lahu, sai na ce da su wallahi wallahi ma ana mana'atukum wa zawwajtu. Na ce da su wallahi ba ni ne na hana ku na aura masa, balillahu mana'akum wa zawwajahu. Allah ne ya hana ku ya bashi ya aurar masa. Fa bita alayya Jibrilu faqala, sai Jibril ya sauko mini ya ce da ni, ya Muhammad, inna Allaha jalla jalaluhu yaqulu law lam akhluq aliyan lama kana li Fatimata ibnatika kufuwan ala wajhi al-ard. Kufuwan lama kana li Fatimata ibnatika kufuwan ke kufuwan ala wajhi Adama faman duna. Sai Jibril ya sauka ya ce, ya Muhammad, Allah azza wa jalla yana cewa, Allah azza jalalu jalla jalalu yana cewa, da ba dun na halicci Ali ba, da Fatima yarka ba ta da daidai da ita a aure ke. Kafa'a ko kufu kafa'a ana saka a wajen aure yana cewa ana aurar da mace ga daidai da ita ne, namiji wanda ke daidai da ya aure ta mana. Yawa kamar a ce yanzu misalin a ce ita ainihin ta yi makaranta masala, har ta yi jami'a, kuma ga ta hazika, har ma ta kamar jami'an ta same shi da yabo, ta sami sakamako mai yabo. Sai aka samu wani kushi kun bai iya rubuta sunansa ba, sai aka ce to ta aure shi. Kafa'anta ne? To ya gane rashin kafa'a. To kafa'a kenan, kafa'a a daraja ma'ana. To shi ne Allah ta'ala ke cewa da ban halicci Ali ba, da ƴarka Fatima ba ta da daidai da ita aure. Adama faman duna, tun daga Adamu zuwa ƙasa da shi. Wato duk a cikin mutane kacif kaf ɗinsu ba wanda ya cancanci ya auri Fatima duk a cikin mutane. Wannan ko da annabi ne mursali bai kai tsaran Fatima ba. Dallanta ne Ali ne kawai, da ba dun akwai shi ba. Da ba dun ba, da ba Ali da Fatima da ba ta daidai ta. To ka gani, to su kaga ko su wannan shi na farkon ya zo ya ce ma annabi, to ba na yi imani da kai ba, kuma na yi hijira tare da kai. Ya ce to sai mene? Ya ce to a bani Fatima. Sai annabi ce to ka tsufa ai, kuma ita yarinya ce karama, kuma al'amarin ta yana wajen Allah ne, sai abin da ya umurce ni. To sai kuma na biyun ya zo, ba na yi imani da kai ba, kuma na yi hijira. Ya ce to sai me? Wai shi ma ba shi auren. Annabi ya ce ka tsufa, kuma al'amarinta yana wajen Allah ne, ba a umurce ni ba. Amma suka ce wasu biyun nan, da na ɗayan da na biyu, wai sai suka je wajen Ali suka ce tunda bai ba mu ba kai ka je, muna jin zai baka. Wai haka amma suka je, wai sai Ali ya je, wai da na kawo muku haka suka ruwaito. Bayan na ɗaya ya je an ce mashi a'a, na biyu an ce mashi a'a, sai suka wai sai su biyun suka yi suka ce ma Ali to tunda dai bai ba mu ba kai ka je. Wai sai Ali ya je yana jin kunya, sai manzo Allah ya ce mishi menene? Wai sai ya shiru da ya kasa faɗa. Sai ce ko dai ka zo bi ɗan auren Fatima ne? Sai ya sun kai daga gefe ya ce to ashe kaga a wannan sun zo sun ce me yasa su sun biɗa ba a ba su ba, sai aka zo aka ba. Wato su manya ne ke shi Ta haka ne mutum zai sha mamaki wata tatsuniya da suka rubuta a littattafansu suna karantawa. Wai Umaru wai ya auri wata wai sunanta Ummu Kulsum, wai ‘yar Fatima ce tare da Ali. Wai har ta haifa masa ‘ya'ya biyu, da Zaidu da Ruqayyatu. To, yanzu wanda ya je ce a bashi auren Fatima aka ce masa ya tsufa, ya zai zo yanzu ya auri kuma ‘yar Fatima, ya dawo yaro ne? Haka kawai sukan kirkiro abu. Daɗin abin kamar da Imam Jafar sa ke cewa alhamdulillah zai ja'ala adana hamqa. Mun gode ma Allah da ya sa ainihin maƙiyanmu ma wawaye ne. Kullum in suka kawo ƙaryan sai ka kama su ta wurare daban-daban. Wani nan ba muhallin wannan ba ne, wani lokacin mun zo ma kama su a wannan magana. Yanzu bari mu. To lokaci yakan kure mana, gashi kuma na son ɗan karanto mana abubuwan abubuwa kaɗan. Ko bari ne magarba ta yi, kuma muna azumi. Inda hali ma ƙara bayan buɗe baki insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Ya Allah. Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. Insha Allah zan kammala abin da na fara ɗan karantuwa ɗazun dangane da matsayin Sayyida Fatima ta Zahra a ruwayoyi daban-daban. Daga cikin ruwayoyi insha Allah akwai wannan bismillahir rahmanir rahim. Bayan wanda muka karanta akwai wannan ruwaya daga Abul Hassan Ali bin Musa Rida salamullahi alaihi ma, daga babansa, daga iyayensa, daga Ali bin Abi Talib alaihi salam, yace oke wannan hadisi na riga na karanta shi, wanda nake son karanta wannan ne daban zan karanta. Wannan shine hadisin na karanta wanda manzo Allah yake cewa an zarge shi dangane da aurar da Sayyida Fatima ta Zahra ga Ali. Wannan hadisi na gaba Ali bin Ja'far yake cewa na ji Abul Hassan Musa bin Ja'far alaihi salam yana cewa yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake zaune sai wani mala'ika ya shigo masa. Shi mala'iki ya malaka aka ce ana mala'iki ya zo masa yana da fuska 24. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce habibi Jibril lam araka bi hadhihi sura. Yace ya masoyina Jibril, ban taɓa ganin ka da wannan sura din ba. Fa qala al malak sai lastu bi Jibril. Shi mala'ikin ya ce ai ni ba Jibril ba ne, ana Mahmud, sunana ni Mahmud. Shi wannan mala'iki ba'athani Allahu an uzawwija nura minan nur. Allah ya kuna ne in aurar da haske ga haske. Qala man mimman ko wa mimman, nan an sa waw din a cikin kausi. Nura minan nur, ya ce man mimman. Qala Fatima min Ali. Yace falamma wallal malaku. To kila ya fara yanzu ba ku ji to ku yi ma masu sound magana. Zan rayar murya amma ku je wayannan masu abin nan su suka lalata, ban san abin da ya faru ba don ɗazu mun yi sallah lafiya lau. Ina microphone da aka yi amfani da shi aka yi wasan kwaikwayo? Ko wannan ba yi sai an ce baya suna ji.
To insha Allah, to kafin a gyara zan ta tayi na baya sai ya ji, na gaba sai ya haƙura. Wannan mala'iki yayin da ya juya, falamma wallal malaku iz baina katifaihi maktubun Muhammadur Rasulullah Aliyun wa Aliyun wasiyu. Yayin da mala'ikin ya juya sai na ga a kafaɗinsa an rubuta Muhammadun Rasulullah wa Aliyun wasiyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ya tambayi mala'ikin, munzu kam kutiba hadha baina katifaik, tun yaushe, tun wani lokaci aka rubuta waɗannan a tsakankanin kafaɗunka? Qala min qabli an yakhluqa Allahu ta'ala Adama bima 220,000 am. Kafin Allah ta'ala ya halicci Adam da shekara 220,000. To wannan hadisin shi kuma wannan abin da makaranta, tazwijin nur minan nur, wato an ainihin wannan mala'ikin ya zo ya ce an umarce shi ne ya aurar da haske ga haske, tazwijin nur minan nur. To wannan shi kuma hadisin daga Ali bin Musa Rida har wallahi wa salamullahi alaihima, yace ainihin da isnadinsa daga iyayensa har zuwa ya tukai zuwa Ali bin Abi Talib alaihi musallam, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ma zawwajtu Fatimata illa lima amarani Allah bi tazwijiha. Ban aurar da Fatima ba sai ga wanda Allah ya umurce ni da in aurar masa da ita. A musnadin Imam Rida. Yanzu ana ji ko? Yanzu ana ji ko? An na gaba suna ji? Na san na gaba suna ji kaɗan. To insha Allah. Wannan na menene? Wannan microphone din bai yana da amfani kuwa? Wa yana da amfani? Yana da amfani wannan? To shi kenan, ko bai ko yana da shi, barin aje shi a gefe ba. Don riƙe wannan zai manya zai manya. To ina fata ana ji yanzu insha Allah. A hadisin da na karanta yanzu yana ƙara sosai. Shine na mala'iki mai wanda ya zo wajen manzo Allah da wata irin sura fuska 24. Manzo Allah yake cewa Jibril masoyina, ba taɓa ganin ka zo mana wannan sura ba. Yace ai ni ba Jibril ba ne, sunana Mahmud. An turo ni ne in aura ma haske haske. Sai ce wa gawa? Sai ce Fatima ga Ali. To da ya juya sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ga a kafadarsa an rubuta Muhammadur Rasulullah wa Aliyun wasiyu. Sai ya tambaye shi tun yaushe aka rubuta wannan a kafadunka? Yace tun kafin a haifi, tun kafin a halicci Adam, kafin Allah ta'ala ya halicci Adam da shekara 220,000. To wannan hadisin kuma da wani biyu da makaranta shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ban aurar da Fatima ba sai ga wanda Allah ya umurce ni in aurar da ita gare shi. Wannan kuma hadisin har wala manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa ya Ali innaka utita thalathatan lam uta ana. Ya Ali, an baka uku abubuwa uku wanda ni ba a bani ba. Qultu, ni kuma sai na ce in ji Ali kenan amirul mu'minin, ya rasulullah ma utit? Ya ce ya rasulullah me aka baka? Fa qala utita sihran mithli wa lam ut. An baka suriki kamana, ni ba bani irin wannan surukin ba. To wannan ka kun san wasu yan gazaji sa iya cewa to kana nufin, ana nufin ka mu ce aka lura annabi ne ya faɗa, hikima ce. Tun da shi ne surukin Ali, to shi ma yana da surukai ko? To akwai mai suruki irin annabi? To ka gani shi ne ka ga yake ce an baka suruki kamana, ni ko ba bani irin wannan surukin.
Wa utita zawjatan Fatima wa lam uta, aka baka mata Fatima, ni kuma ba bani irin wannan mata, wato ba kamar ta kenan. Kaga wannan ko a wannan hadisi ya nuna darajar ta ya wuce na mahaifiyarta. Na mahaifiyarta tana a wani ruwaya kamar makaranta jiya ya nuna da ita da mahaifiyarta Allah ya zaɓe su ya sa su shugabannin mata. To kaga amma a su biyun kuma ita kun Fatima ta fi daraja. Wa utita mithl al-Hasan wal Husayn wa lam uta, an baka kamar Hassan da Husaini kun ba bani. To wannan ko kaɗan ba yana nufin Ali ya fi manzo Allah ba ne, amma wannan dama aka ce wani an baka wani abu wanda ni ba bani ba, ba yana nufin kafi ni ba ne. A wannan ta wannan ɓangaren dai wani fifiko ne kai da aka yi maka. Ciki yadda cewa an baka suruki kama na, ni ko ba na suruki kamar irin wannan. To sai kuma hadisi na gaba wanda aka ce wata rana Fatima salamullahi alaiha ta ce ma mutan gidanta, ita da mijinta da 'ya'yanta biyu, ta ce ana ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi minkum. To ya kuma dai ne idan an shi sound din wani sukan je su taɓa ne bayan an kammala shi, ba da a ce ba a taɓan sound din da bai ba da matsala ba sun asali. Wata sai da Fatima ta ce ni ne na fi soyayya zuwa ga manzon Allah fiye da ku, wato manzon Allah ya fi so na fiye da ku. Sai Ali ya ce a'a ni ne ne, sai Hassan ya ce ni ne, sai Hussein ya ce a'a ni ne. To shi ke sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shigo, sai ya ce ya sa me kuke ciki ne? Sai muka bashi labari. Sai ya ɗauki ya ja Fatima ya rungume ta, ya sumbance ta, sannan kuma ya runguma Ali ya sumbanci tsakanin idanunsa, sannan kuma ya zaunar da Hassan da Husaini a cinyarsa, cinyoyinsa biyu. Hassan a cinyar dama, Husaini a na hagu, ya sumbance su su biyu. Sannan sai ce antum aula bi fid dunya wal akhirah. Walallahu man walakum wa adallahu man adakum, antum minni wa ana minkum. والذي نفسي بيده لا يتولاكم عبد في الدنيا إلا كان الله عز وجل وليه في الدنيا والآخرة. To waye fi kenan? Kaga a wannan mazala ya sa su duk a matsayi guda kenan. Ya ce ku ɗin nan duk cikan kuɗin nan ku ne kuka fi cancanta da ni a duniya da lahira. Allah ya so masoyinku ya ƙi maƙiyinku. Ku daga gare ni ne, ni ma daga gare ku ne. An ce antum minni wannan wadih, amma ana minkum ya fi girma. Antum minni wa ana minkum. Sannan sai ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba wanda zai so ku a duniya da lahira sai Allah ta'ala ya zama masoyinsa. Ba wanda zai so ku a duniya kai, bawa ba zai taɓa son ku a duniya ba sai Allah ta'ala ya zama waliyinsa a duniya da lahira. To wannan za mu karanta wani hadisi kila ya zama na ƙarshe. Wannan shi kuma daga Hassan bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Musa Arda an abihi an jaddihi, sai ga sanan dai daga hayya zuwa tire tire hayya zuwa Ali bin Abi Talib alaihi salam, tun daga wato Hassan al-Askari ke hayya zuwa tire tire hayya zuwa Amirul Mu'minin. Yace awsan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi ila Ali Muhammad bin Ali kai an abi Muhammad bin Ali ya ce Imam Baqir kenan ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi yayi wasiya ya zuwa ga Ali wal Hasan wal Husain alaihi wassalam, ثم قال في قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Sannan kuma ya faɗi dangane da mai Allah yake nufi da wannan zance: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulul amri minkum. Qala al a'immatu min wuld Ali wa Fatima alayhim assalam ila an taquma as-sa'a. Ulul amri kenan. Ulul amri ɗin nan da aka ce ya ku wanda ku imani, ku bi Allah, ku bi manzansa, ku bi ulul amri daga gare ku, sai ya ce a imma ne daga zuri'an Ali da Fatima alaihi assalam ila an taquma sa'a, har ya zuwa tsayawan kiyama. Su ne ulul amr. Wannan fassara wanda ba zance na biyu amwali dan zaka sami ittifaƙin kalma. Do wani muwali in ka ce musu su wane ne ulul amri, zai ce maka a yi mata Ahlul Bait ne, su ne ulul amr, su 12. Ba wani wanda zai kama ka kasance na biyu. Su ne ulul amr wanda Allah ta'ala ya gwama bin su da bin annabi, bin su da bin annabi da bin sa. Bin ulul amr bin annabi ne, bin annabi bin Allah. Yawa. Amma masu fasara ko wanda cikin masu fasarori da suka ce ulul amr malamai ne, wasu suka ce a ulul amr sarakai ne. To tun da yake muna iya aunawa a sikeli, Allah ta'ala ya ce ku bi Allah, ku bi manzansa, ku bi ulul amr. Ko ba ka ce ba? In ka bi ulul amr, wa ka bi? Ka bi Allah? Eh, tunda Allah ya ce ka bi ulul amr. In ka bi ulul amr, ka bi manzo Allah? In ka bi manzo Allah, ka bi Allah? Eh, wannan ba wannan zai mana shakka akan cewa in ka bi manzo Allah, ka bi Allah. Nassin Alqur'ani: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi da manzo Allah, ya bi Allah. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasul a wurare daban-daban. Allah ta'ala ya guma bin annabi shine bin Allah. To tambaya, muna tambaya, tana iya ka bi annabi ya zama ba Allah ka bi ba? Amsa ba zai ba. Hash. To tana iya ka bi annabi ka bace? Ba zai yi ba. To tana iya a annabi ya bace? Yawa, yawa. Kaga annabi mutlaqan da Allah ta'ala ce ka bi shi, lalle duk abin da ya ce maka kai, Allah ne umarce ka. Duk abin da ya hana ka, Allah ne ya hana ka. Ma atakum ar-rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, man yuti rasul faqad ata Allah. Kasunan ayoyi sun nuna cewa bin annabi shine bin Allah. To sai kuma aka zo aka ce to ulul amr kuma, su kuma bin ulul amr bin annabi. To kaga ulul amr ɗin nan akwai bambanci tsakaninsu da annabi? Babu. Zai yiwu ka bi ulul amr su batar da kai a tafarkin annabi? Da su da annabi da bambanci? Nafsun nabi. Domin mene? A shiryan annabi ne, su da annabin ba bambanci. In ka bi su ka bi annabi, in ka saba musu ka saba ma annabi. To mu zo mu sa malamai a sakeli. Kun san malamai duk dai malamai ne, kasanin suna da yawa. Cikin malamai akwai ɓatacce da yawa ma. Ga Bil'ama ɗan Ba'ura, ga 'ya'yan Ba'ura birjik, kuna ganin su 'ya'yan Ba'ura. To ashe kaga Bal'am malami ne, amma kaga yazo ya ɓace. Yana in ya roki Allah, Allah ta'ala yana ansa masa addu'ansa. An ce yana da ismul azam, in ya roƙo sai ansa masa. Sai dai yana so zai addu'a akan Musa. To sai Allah ta'ala ya daddalo da harshensa kamar maciji. To haka Samiri shi ma malami ne. Da Musa ya tambaye shi ya ce basurtu bi lam yabsuru bi fa qabartu qabdatan min athar rasul fa nabastuha Wa kadhalika sawwalat li nafsi. Ba malam ne ya ga ainihin gurbin kofatan dokin mala'ika Jibril. Wa ke iya gane wannan? Scientist suna iya gane wannan? In Jibril ya wuce su gane ya bi ta nan su ga ta. To shi wannan kaga yana da wannan ilimin, amma sai ya ɗauka shi ne ya kera ɗan maraƙi ya sa malam ne. In malam ya ɓace shi kenan an gama, sai ya batar da mutane. Saboda haka ba mu ce muku malamai batattu ba ne, kar wani je ce na ce malamai batattu ne, amma akwai batattu a cikin malamai. Saboda haka Allah ba zai ci ka bi malamai ba, domin in ka bi Samiri ko ka bi Bal'amu, in ka je wajen Allah sai ka ce ba kai ka ce in bi ulul amr ba, to Bal'amu na bi. Sai ce ai ban ce ka bi Bal'amu, sai ce ai kai ka ce bi ulul ba malami ba ne, saboda haka kai ka batar da ni. Eh mana. To ballantana kuma sarakai. To cikin sarakai akwai shiryayyu? Eh mana akwai, amma nadiran. Kun sa a cikin malamai sai batattun kila ba su da yawa, kila a sami malamai shiryayyu da yawan gaske, amma sarakai ko mafi yawan su batattu ne. Nadira ne ake samun sarki na gari, nadira. Har waliyin Allah yana samu a cikin sarakai, amma nadira ne. To idan aka ce ka bi sarakai, idan ka bi sarki ka bace, ai kaga shikenan kana da hujja kan Allah kenan. Kace kai ka ce in bi sarakai. Idan kuma har mutum ya ce mana ai ba kowane sarki shugaba aka ce ka bi ba, shugaba na gari ake nufi ka bi, sai mu ce a an maishe ka ma fi cancanta da ka bi kanka fiye da wanda za ka bi. Idan ni ke iya gane wannan mutumin ya yi daidai in bi shi, wannan bai yi daidai ba kar in bi shi, to na fi shi ganewa. Don shi annabi mutulakin bai ya ake masa. Ana tambayan annabi ne wannan daga Allah ne ko daga wajenka ne? Eh, akwai wanda suka riƙa tambayan annabi hakan. Ba tambayan annabi wannan daga wajen Allah ne ko daga wajenka ne. Mutulakin biya ake ma annabi, mutlaka. Idan dai baka imani da shi ba, ake baka imani da shi ba, amma ka imani da shi, shi zaka bi. To kun ga ainihin ulul amr dole zai zama ma'asumai ne, isma irin ta annabi, kuma ta inda da su da annabi ba bambanci. To kuma ba mu ga wasu da wa'annan sifa banban da a'immata Ahlul Baiti. Amma wani yana iya sharhin aya yadda ya so, sai dai ba za ta taɓa zama mashi daidai ba. Shi a kansa ba zai gamsu cewa ya amsa ya fassara ulul amri ba. Masu ulul amri da sarakai ko da malamai, to yana nan yana shakku, kuma yana tunanin cewa lallai sai dai shi ya hukunci akan wani sarki zai bi waye ba zai bi ba, wani malami zai bi waye ba zai bi ba. Amma su ko wayannan da aka ce abin mutlaqin biyayya ne, ba ana bin imam ko to ko dona imamin ba ne, ko a ɗauki wani abu na imam a aje wani ba, mutlaqin biyayya ne. Saboda Allah ta'ala ya dan fara biyayya da gare su da biyayya da shi, kamar yadda ya dan fara da na manzo Allah sallallahu alaihi shikenan. To wannan kenan insha Allah, da yake janibobi daban-daban kamar da ke cewa na rayuwar Sayyida Zahra. Gobe insha Allah zantukan da za mu yi, duk da zai ba mu karanto darussan da yawa ba, ba zai yi ne ba mu karanta ba, dan abin da muka karanta ya wadatar, dun darussan na da yawan gaske. Wato sai dai za mu zauna ne mai ta karatu, mai ta karatu kawai. Da ainihin kun ga ma jiya da muka ɗan faro inda ta musharaka da saura a Alƙur'ani, sai muka tsallake kawai. Sannan kuma akwai da wani akwai hadisai daban-daban, wayansu kudusiyai, waɗansu ba hadisai kudusi ba, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da abin da a'imma suka faɗi dangane da ita, da abin da sannan kuma muka zo ita rayuwar ta kanta yadda ta kasance ta ba da kyakkyawan samfur. Mu muna da itikadi, itikadin mu ne cewa babu mace kamar Fatima a cikin halittar Allah. Saboda haka ita ce kyakkyawan samfur wadda mace za ta kwafa. Ita ce abin da ake ce ma role model na sauran mata. Na ji wani bayani ana yi, aka ce wai wata mata ba Japaniya ta ji labarin Sayyida Fatima ta Zahra, sai ta musulunta.
Dama ita tana neman model ce, model mace, model wanda ta kamata mace ta kwafa, to kuma bata ga wannan model din ba sai da Sayyida Fatima. Bainama ainihin al'umma da yawan gaske suna neman model a wani wuri, suna neman model wanda za su kwafa a wani gu. To wannan kamar da ke cewa ainihin ita Sayyida Fatima ta Zahra an ɓoye ta, an ɓoye saninta ga mutane, kamar yadda aka ɓoye na uwarta, kamar yadda aka ɓoye ma sauran a'imma ma duk gaba ɗaya ma aka ɓoye Amirul Mu'minina, aka ɓoye Hassan da Husaini, duk aka maishe su mutane adiye kaman kowa ne. Saboda haka ma suna da daraja, amma da wani da wani da wani duk sun fi su. Saboda haka ita ma Sayyida Fatima ta Zahra suna da daraja, amma da wance da wance sun, amma sun kasa cewa haka, don ainihin suna da hadisai. Jiya mun karanto hadisai daga masdarorinsu da ya nuna cewa ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin. Suna da hadisi sosai da ya nuna cewa a ainihin duk da sun mashi yan jeloli suna neman su ya matsa, amma duk da haka ya nuna Sayyida Fatima ta Zahra tana da daraja fiye da kowace mace. Alal misali, sun yadda ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin. Akwai ruwayan cewa ta zo, wannan ruwayan Ummul Mu'minin Aisha, cewa Fatima ta zo tana tafiya irin na babanta, katakonta iri ɗaya da na babanta. Ta zo, manzo Allah ya miƙe ya tarbo ta, ya zaunar da ita kusa da shi. Sai suka shiga magana. Sai na ga yayi magana da ita a kunninta, sai na ga ta fashe da kuka. Sai zuwa can sai ya sake magana da ita a kunninta, sai na ga tana dariya. To bayan da daga baya sai na tambaye ta, menene ya gaya miki na ga kin yi kuka? Me ya ga miki na ga kuma kina dariya? Nan da sai ta ce, a wannan asirin annabi ne, ba zan gaya miki. Amma bayan wafatin annabi sai ta ce, yanzu zan iya gaya miki. Da na farko ya ce mini ne baya tsammanin zai kai baɗi wannan shekarar ne wafatinsa, saboda Jibril yakan zo duk Ramadan ya ce masa ya karanta Alkur'ani, ya ce sai karanta masa sau ɗaya, an bai karanta masa sau ɗaya, amma bana sai ce karanta sau biyu, ya san Ramadan ɗin ƙarshe ke, saboda haka ba zai ga Ramadan ɗin ba, shi yasa sai ne kuka. Na biyu kuma sai ce min, amatar daina an takunina sayyidati nisa'il alamina aw sayyidati nisa'i hadhihi al-umma aw sayyidati nisa'i ahli al-janna. Duk ruwayoyi ne yana nan da masdarorin kowanne. Ashe ba za ki aminta ba a ce ke ce shugabar matan halitta gaba ɗaya, ko ke ce shugaban matar wannan al'umma, ko ke ce shugabar matan aljanna? Duk ruwayoyin nan uku duk abu ɗaya ne, domin duk wadda ta zama sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma, to ita ce sayyidatu nisa'il alamina, saboda kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Inda ta zama sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma, ita ce sayyidatu nisa'i alamina gaba ɗaya, saboda wannan al'umma ta fi kowace al'umma. To kuma har wala yau in aka ce wannan ita tafi kowa a cikin mata a aljanna, kuma sai wata tafi ta daraja, to ita ce kuma har yanzu ba sayyidatu nisa'i ahlil janna. Saboda haka duk kalmomin nan ɗaya ne. Wannan ba su da wani shakku dangane da wannan, cewa ita ce tafi kowace a cikin mata. Amma yanzu da za mu ce, ai Fatimatu Zahra, mala'ika Jibril ya ce mata kaza, wai da ka ji la ilaha illallah, mutanen nan ka ji su kuma yanzu za su ce kuma yanzu mala'ika Jibril ne zai magana da ita, to annabi ya ce la ilaha illallah, shi annan ina za ku je da mu? Ka ji ana wannan. To amma da za mu tambaye ku, da za mu tambaye ku da Sayyida Fatimatu Zahra da Maryam binti Imran, wacce ta fi daraja? Za ku ce Fatima ta fi Maryam daraja. Ba wannan Ahlus sunna ba su da wata tantama dangane da wannan. In ma wani bai sani ba sai mu ce mashi ga littafin Ahlus sunna karanta, hadisin ku ne na sunna haka ya ce.
To tunda ta fi Maryam da nassin Alqur'ani, ba hadisi ba ne, ballantana ka ce ai ba mutawatiri ba ne. Idh qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi gulamin ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam. Wata gani yi magana da ita, da kuma kisan da aka ce ta je fa tahdar min qaumiha makanan sharqiyya, sai ga mala'ika ya bayyana mata a sifan mutum. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li walad wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Wa ke magana da ita nan? Ya Maryam uqnuti wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Amma ana magana da kai tsaye, tana jin maganar mala'iku, tana ganin mala'ika, tana magana da shi. Maryam kenan. To ta kai Fatima daraja? Ta in na ce maka mala'ika Jibril yana zuwa wajen Fatima ya gaya mata magana, me ya abin mamaki? Shi da daga cikin sunan nakinta akwai muhaddasa. Na'am, fi'lan ba wai in na ce ba ne, haka din ne ma. Bayan manzo Allah, mala'ika Jibril yana zuwa yana magana da Sayyida Fatima, kuma a cikin abin da ya gaya mata, yana lallashin ta ne bayan abin da ya same ta, yana gaya mata kadda ta damu, duk ga abin da zai faru ya je ya dawo har ya zuwa ƙarshen sa. Ya gaya mata duk sarakunan duniya da duk abin da kowane sarkin duniya zai aikata, da kuma lokacin da za a tursasa ma 'ya'yanta, da lokacin da ɗanta na limamin ƙarshe zai zo ya ɗauki fansa. Shi wannan littafin akwai ilmin ma kana wa ma yakunu, littafin Sayyida Fatima, amma ba yana hannun kowa da kowa ba ne. Shine wasu kan ji ai kun ce akwai musafin Fatima, yes, akwai musafin Fatima, amma ba alqur'ani ba ne. Wannan alqur'anin da yake hannunku shine qur'anin Fatima, shine qur'anin Ali, shine qur'anin Annabi. Amma wannan shi musafin Fatima zantuttuka ne da mala'ika Jibril yake mata, kuma Ali ne ya sajjala, amma baya hannun wani da baya hannun ni da kai, don ba irinmu ne za mu je mu buga shi a kasuwa mu ɗauko mu ce ga musafin Fatima. Yana hannun a'imma ne. Sai abin da suka sanar da mu daga cikin abin da ke ciki shine za mu iya sanin cewa sun ce mana kaza, sai da Fatima an ce mata kaza. Wannan kuwa to yana magana darajar Sayyida Fatima al'amari ne mai tsawo. Insha Allah gobe bayan an muzahara da safe an kammala, za mu so mutum yana da masauki, ya kamata ya zama yana da masauki. Na ji an ce wasu sukan zo haka nan kawai abinsu ne, sun ce ai akwai wuri kaza, sai su je can kawai su shiga abinsu. Kamar ana ce mahudiya wasu sun tafi kawai sun ce a kawo tabarma, aka ce har aka ce to ba na harka ba ne wurin. To ko na harka ne wurin sai aka ce kawai shi kenan sai ka zo haka nan kawai, ai sai kai bukin tun da akwai masulan wurin, a ga ko zai iya ɗauka. Idan mutum 1000 suka je wurin baya za a yi amfani da ruwa da sauransu da sauransu, ai kaga ba zai yi ba ko? Yawa, saboda haka ko da na harka ne ma ai sai kana da appointment. In kana da booking ne sai ka je ka sami mai kula da wurin ka ce zan sami vacancy, a ce eh akwai, ko a ce maka ya cika ka nemi wani wuri. To muna fata yanzu mutum yana da masauki ya je ya shirya a masaukin, ya yi wanka. Jiya dai ana ta diraman kazanta ne. Ya wanka inda hali ya canza riga, tun ba ma sistoci ba, inda hali a canza hijabi da na ciki da hijabin waje da kuma kayan ciki a canza a sa waɗansu bayan an yi wanka ɗin. Sannan kuma a zo da yamma a shawo ado, maza su bulbula turare. Shikenan sai a zo ainihin kuma nan insha Allah da yamma akwai mu da 'yan bayanai daidai gwargwado da za a yi, sannan kuma da ainihin yadda muka saba bayan salloli za a yi buɗe baki, kuma sannan za a yi wajen za a yi addu'o'i insha Allah.
Yanzu ma in dai da yake in ba ku gaji ba, ba na son in wuce 9:30, ko mu tashi ne haka nan kawai. Na san za ku ji, amma dai gara a je a kwanta a huta. Bari mu yi gajeruwan addu'a mu tashi kawai. Za na so mu karanta wani abu ne daga cikin hadisan Sayyida Fatima, amma lokaci ya kure. Inda hali makaranta gobe, in ba hali kuma sai wani shekara insha Allah. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك وخيرتك من خلقك ومبلغ رسالتك، أفضل وأكمل وأجمل وأنمى وأكثر وأطيب وأزكى ما صليت ورحمت وباركت وترحمت ومننت على أحد من أنبيائك ورسلك وملائكتك وعلى أحد من خلقك أجمعين. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين وآيتك الكبرى والنبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون وعنه يسألون. وصل اللهم على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن القائم المهدي الأئمة الهادية. اللهم صل عليهم وعلى ذريتهم البررة. اللهم صل على ملائكتك المقربين وأنبيائك والصديقين وأولي العزم من المرسلين الذين أوذوا في جنبك وجاهدوا فيك حق جهادك وقاموا بأمرك ووحدوك وعبدوك حتى أتاهم اليقين. اللهم عليك بالأمريكان والصهاينة فإنهم لا يعجزون. اللهم إنهم يفسدون في الأرض ويسعون في الأرض فسادا. اللهم عليك بهؤلاء الطغاة الحكماء في هذه البلاد الذين يريدون بنا شرا. اللهم ومن ضارعهم وشائعهم ورضي بفعلهم ومن استعملوا من قريب أو بعيد، شديد أو ضعيف، ممن نعلم وممن لا نعلم، ومن استعملهم، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وفرق جمعهم واختلف كلمتهم والق الرعب في قلوبهم واضرب بين قلوبهم واشغلهم بأنفسهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم اجعل لهم شغلا شاغلا يشغلهم عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل لهم شغلا شاغلا يشغلهم عنا يا رب العالمين. اللهم افتن بعضهم ببعض واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم أرناهم أباديد وشتى ومتحيرين ومتفرقين ومقموع الرؤوس عاجلا غير آجل. اللهم اكفنا شرورهم واردد كيدهم في نحورهم وحل بيننا وبينهم واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأنى شئت بحولك وقوتك وقدرتك وسلطنتك وجبروتك وانتقامك يا عزيز يا جبار يا متكبر. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن كتابك ويكذبون رسلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم إله الحق، آمين. اللهم ارحم عبادك الصالحين من أهل السماوات والأرضين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على